أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا أبو القاسم المصطفى محمد بن عبد الله وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci a wannan lokaci wanda za mu ɗora bayani akan mahadawiya, kidar mahadawiya tsakanin Shi'a da Ahlus Sunna. Yau muna 21 ga watan Sha'ban na shekara ta 1442, wanda ya daidai da 4 ga watan Afrilu na shekara ta 2021 miladiya. Wannan shine kashi na 24 na zaman mahadawiya insha Allah, kuma zai tashi akan nukta ta uku dangane da bayanin da ke nuna fakuwar Imam al-Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif, da cewa wannan aqida ce da ta samo asali daga samimin musulunci. Mun ɗauki hadisi ƙwaya ɗaya, shine hadisin imamai guda 12. Mun bayyana hanyoyinsa ta wurin yan uwa Ahlus sunna, sannan mun yi kuma bayani akan takharijinsa da malaman sunna suka yi da siga mai faɗi. Sannan mun yi ƙoƙari kuma mu zo duniyar ma'ana, mun fitar da al'amuran da aka dace akai a cikin hadisin ta fuskoki ta wasu abin da muka kira da haifiyoyi guda uku, wato sifofi na musamman guda uku wanda suke cikin hadisin, wanda duk wata fassara wadda ake son a gane gaskiya ta ɗabbaƙo a kan wannan ruwaya ɗin, dole sai an kallo yana haifiyoyi guda uku. Yau insha Allah za mu tashi a wannan nukta ta uku kan tatbiki na wannan hadisi, ta yadda idan muka bi kamar yadda Sheikhul Guraifi yake faɗi, idan muka yi mutaba akan masadir na littattafan hadisi da suka zo wurin musulmi gaba ɗaya, to za mu samu akwai manyan kira'o'i guda biyu ga wannan hadisi na halifofi guda 12. Na ɗaya shine irin tadbikin da 'yan uwa Ahlus sunna suka yi, na biyu kuma shine tadbikin da mabiya makarantar Shi'a suka yi. To a wurin ɗabbakawan a nan ne ake samun matsala, kasancewar ana samun waɗanda ana suke ƙoƙari su siffantu da wasu abubuwa da aka gaje su da abubuwa da kuma aka tafi a kansu. To ko da sun saba ma nassi, sai ƙoƙarin ya zama an tafi akan wannan nassi ɗin. Su akwai abubuwa da aka gaggada aka saba da su, aka riga aka mika musu wuya, ko hadisi ya zo ya saba da su, dalilai sun tabbatar da ba haka yake magana ba, to sai kaga da wuya a karɓi haka nan. To amma wanda yake son tsira kuma ya san cewa addini yana yin shi ne don ya samu tsira wurin Allah subhanahu wataala, kuma addini yake, addini Allah yake ba duniya yake ba, to gaskiya ita ce tafi cancanta da ya karɓa. Da haka za mu kwatanta wannan kira'o'i guda biyu tare da wayancan mulahazozi guda uku, manyan sifofi na musamman da suke bayyana a cikin wannan hadisai din. Sai mu ga da yanda malamai suka yi ƙoƙari su fassara su, shin sun kalli waɗancan kira'o'i? Idan ba su kalla ba, menene kubce musu? To sannan kuma insha Allah sai kuma mu yi ƙoƙari mu kawo kuma wasu abubuwa da yansu yan Shi'a suka fassara dangane da wannan ruwaya din, sai kuma mu bar mu mai karatu shi kuma ya hukunci. Ya zama misali na ɗaya kenan dangane da fakuwar Imam al-Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif. Kira'ar farko wadda yan uwa malaman yan uwa Ahlus sunna suka gino akai shine mun ga wasu kokare-kokare wanda Sheikhul Guraifi ya kawo mana a cikin littafinsa na al-Imam al-Muntazar Qira'atun fil Ishkaliyat, a mujalladin sa na 1 shafi na 116. To za mu ga kira'ar farko, muhawala ta ɗaya ita ce wadda Imam al-Baihaqi, wanda ake kira Abubakar Ahmad bin al-Husayn, yayi akai, wanda ya rasu a shekara ta 458 bayan hijira. Ga abin da Ibn Kasir ya ciro daga gare shi a cikin Al-Bidayatu wan Nihaya, cewa wurin fassarar wannan hadisin yana cewa: wa qad wajadna hadha al-adad bi sifati al-mazkura, ya ce da sifan da aka ambata mun samu wannan adadin, ila waqtul Walid bin Yazid bin Abdul Malik, har zuwa lokacin Walidu dan Yazidu dan Abdul Malik. Thumma waqa al-haraj wal fitna azima, sannan kuma sai aka samu rikici da babbar fitina. Summa zahara mulkul Abbasiyya, lokacin ne mulkin Abbasiyawa ya bayyana. Wa inna ma yaziduna anil adad al mazkur, yake cewa ba ta inda za a iya fahimtar karuwa akan adadin da aka ambata sai a lokacin idza turikat sifal mazkur fihi, sai idan an bar sifar da aka ambata a cikin shi, aw udda minhum man kana ba'da al-haraj al-mazkur, ko kuma in kidayo wanda ya zo bayan wannan fitina din da ambatan ta ya gabata. Kenan a wurin Imam al-Baihaqi yana ganin cewa an samu adadin har zuwa lokacin Abdul Malik. Zaka samu wannan a cikin tarihin Ibn Kasir na Al-Bidayatu wan Nihaya, mujalladi na 6, shafi na 249, a bugun Beirut. To wannan shine abin da Imam al-Baihaqi yake gani ya kawo. Muhawala ta biyu shine ta Ibn Arabi, Abubakar Muhammad bin Abdullahi al-Andalusi Bamalike, wanda ya rasu a shekara ta 543, a sharhin sa ga Sunan Tirmidhi yana cewa a lokacin da Ibn Arabi ya ƙoƙari ya samu fassara na waɗannan hadisan bayan hada su, sai da ya samu tuntube, ya kuma nuna gazawan shi da cewa fa'adanna ba'da Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam 12 amiran, domin kidan yau bayan manzon Allah amirai 12, wajen na Abubakar wa Umarin wa Usman, sai muka samu Abubakar wa Umar da Umar wa Usmana da Usman wa Aliyan Al-Hasan, sai na biyar, na huɗu Ali Al-Hasan, sai ba Imam Hassan na biyar, Muawiya na shida, Yazid na bakwai, Muawiya bin Yazid na takwas, Marwan na tara, Abdul Malik bin Marwan na 10, Walid na 11, Suleiman Marwan, Abdul Hakim bin Marwan, sai Al-Walid, sai Suleiman, okay, yana cewa sai Abdul Malik bin Marwan, sai Al-Walid, sai Suleiman, sai Umar bin Abdul Aziz, sai Yazid bin Abdul Malik, Marwan bin Muhammad bin Marwan As-Saffah. To sai da ya kidin ya ci gaba da kidayowa, ya kidayowa, sai da ya kidayo mutum wajen 27. To sannan kuma ya kidayo har zuwa nan, sannan sai ya kidayo bayan nan kuma khalifofin Abbasiyawa kimanin 27 har zuwa lokacinsa. To sannan sai ke cewa wai za a danna minhum isnai ashara intaha, ya ce idan muka kidayo mutum 12, to inta al'adad, za mu samu adadin ya kare bisura, inda da sifa ne zuwa Suleiman. Wai za a dannahum bil ma'ana, idan ko da ma'ana muka kidan su, kana ma'ana minhum hamsa, to tare da mu akwai hudun nan khulafa'ul arba'ati, da idan da zabi za mu ɗauko, to za mu ga alifofi guda huɗu ne, sai kuma Umar bin Abdul Aziz. To a ƙarshe sai ce wala ma'alam lil hadisi ma'ana, wannan hadisi ban san wata ma'ana gare shi ba. Wannan shine muhawala ta biyu ta babban sufi Abubakar ibn Arabi, Allah ubangiji ya lulluɓe sa da rahama. To a nan yana farin cewa bai san ma'ana ga wannan hadisin ba. Za a samu wannan cikin sharhin Tirmidhi da yayi a mujalladin sa na 9, shafi na 68, a bugun Beirut za a samu wannan. Muhawala ta wanda muhawala ta biyu mun faɗe ce ta Ibn Arabi a cikin Sunan Tirmidhi. Sai kuma muhawala ta uku shine ta alƙali Iyad Abul Fadl, wanda ya sa shekara ta a shekarar hijira ta 544.
Kamar yadda Nawawi ya ambace shi a cikin Sharh Sahihu Muslim da cewa wa qala al-Qadi Iyad, Alqali Iyad yana cewa a cikin jawabin alqaul annahu qad walla akthar min hadha al-adad, lokacin da yake son ya bayar da amsa kan cewa a fiye da wannan adadin sun wuce ko kuma sun riƙe mukami, sun riƙe ragamar mulkin khalifanci, sai ya ce wa hadha i'tirabun, qala wa hadha i'tirabun batilun, sai ke cewa wannan wani i'tiradi ne batili, wato wani hamayya ne da wannan ma'ana din wanda ba daidai ba. Yake cewa li'annahu sallallahu alaihi wa sallam, wato wa alihi namu, lam yaqul, cewa shi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai ce la yali illa 12 khalifa ba, ya cewa babu wanda zai riƙe makami sai halifofi guda 12 ba, wa inna ma qala yali, cewa ya za su riƙe halifanci guda 12 za su riƙe, bai ce bai keɓance halifancin da su kaɗai ba. Wa qad wallahi hazal adad, ya ce to wannan adadin ko sun riƙe muqam, wala yadurru kaunuhu aw wujida ba'dahum ghayruhum, ya ce kuma kasancewan an samu wani adadi ba su ba, wannan ba zai cutar da zancen sa ba. Wato haka Nawawi yake faɗa, yake nakalto Alƙali yadda yana faɗa a cikin Sharh Sahih Muslim a mujalladi na 12 a shafi na 201 a bugun Beirut. To muhawala ta uku kenan. Muhawala ta huɗu ta shine ita ce ta Ibn al-Jawzi a cikin wanda ya rasu a shekara ta 597 bayan hijira, a cikin littafin sa Kashful Mushkil, a ƙoƙarin samarwa tafsirin hadisan, tafsiri ga hadisan 12, hadisin khalifofi 12, a lokacin da Ibn al-Jawzi yake ƙoƙarin ya sama ma wannan waɗannan hadisai din fassara, ga abin da yake cewa yuhtamalu an yakuna hadha ba'da al-mahdi, akwai yiwuwar wannan ya kasance bayan mahdi ne, allazi yakhruju fi akhir zaman, wanda zai fito a bayan a ƙarshen zamani. Wa qad wujidat fi kitab Daniel, ya ce an samu wannan littafin Daniel cewa idza mata al-mahdi malaka ba'dahu 500 khamsata rijal, cewa za a samu mutum biyar wanda za su yi mulki a bayan mahdi bayan ya mutu, min wuld Sibt al-Akbar, daga ƴaƴan babban jika Imam al-Hasan kenan, summa khamsatun min wuld Sibt al-Asghar, sannan kuma biyar kuma daga ƴaƴan ƙaramin jika, wato Imam Hussein kenan. Summa yusi akhiruhum bil khilafati li rajulin min wuld Sibt, sannan na ƙarshen goman nan biyar ɗin Sibt al-Asghar zai wasici da khalifanci ga wani mutum daga ƴaƴan babban Sibt jika. Summa yamliku ba'dahu waladuhu, sannan kuma bayan shi kuma shi wannan ɗan shi zai mulki da fa yatimmu bidhalika 12 malika. Wato da haka za a samu an cika masu mulki 12 kenan, kullu wahid minhum imamun mahdiyyun, kowane ɗaya daga cikinsu Imam Mahdi ne. Wannan shine abin da Ibn al-Jawzi ya kawo cikin Kashful Mushkil akan abin da Imam al-Sayyid al-Askari ya ambata cikin Ma'alimul Madrasatayn, juz'i na 1, shafi na 546. Haka ya nakalto daga gare shi, wannan nakali ne. Sai muhawara ta biyar wanda Nawawi din shi kanshi ya fitar. Nawawi ya rasu shekara ta 676. A cikin sharhin su ga Muslim ga abin da shi kanshi yake faɗa wurin ƙoƙarin fassara hadisan nan da suka zo dangane da khalifofi 12. Ya ce al-muradu an yakuna 12, ma'anan abin da ake nufi 12 ɗin za su kasance fi muddati izzatul khilafa wa quwwatul islam, a muddar ƙarfin khalifanci da ƙarfin musulunci, wasu iqamati umurihi, da daidaiton lamarin shi musulunci din, mimman ya'izul islam fi zamanihi, na daga wanda musulunci zai ɗaukaka a lokacinsa, wa ijtami'ul muslimuna alaihi, wanda kuma musulmai za su dace a kansa. Haka ya faɗa a cikin sharhinsa ga Sahihul Muslim, mujalladi na 12, shafi na 202. To sannan muhawala ta biyar ta zo ne a zancen, a muhawala ta shida afwan, Ta zo ne a zancen alkali Ali bin Ali bin Muhammad bin al-Is Abul Izz Dimashqi, wanda ya rasa shekara ta 722, a cikin littafinsa Sharhul Aqidat Tahawiyya yana faɗin cewa wayanda ake nufi da isna ashar a cikin wayannan hadisan su ne al-khulafa'ur rashidun al-arba'a, halifofi guda huɗu, Abubakar, Umar, Usman, Ali, sai Muawiya na biyar, sai Ibnuhu Yazid na shida, sai Abdul Malik bin Marwan na bakwai, sai auladuhu al-arba, ƴaƴansa guda huɗu. Kaga ya zama 11 kenan. Wa bainahum Umar bin Abdul Aziz, to tsakanin su kuma akwai Umar bin Abdul Aziz. Wannan shine Al-Qadi ad-Dimashqi ya kawo a cikin sharhin Aqidatul Wasatiyya, juz'i na biyu, shafi na 736. Muhawara ta shida kenan na ƙoƙarin dabbaka hadisin imamai 12 ko halifofi 12. Muhawara ta bakwai ta zo a wurin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Ibn al-Qayyim wanda ya rasu a shekara ta 751 yayi bayani, an kawo bayanin sa cikin sharhin da yi wa Sunan Abi Dauda. Ga abin da yake cewa, ya cewa ammal khulafa isna ashar, amma halifofi 12, faqad qala jama'atun minhum Abu Hatim bin Hibban. Wasu mutane sun ce daga cikin su akwai Abu Hatim bin Hibban wa gairuhu, da wani Abu Hatim, anna akhirahum Umar bin Abdul Aziz, cewa na ƙarshen su shine Umar bin Abdul Aziz. To ta yaya zai zo? Ga yanda ya ce, fa zakaru, sai suka ambaci al-khulafa al-arba, suka ambaci khalifofin nan guda huɗu, summa Muawiya biyar, summa Yazid bin Hu dan sa Yazid shida, summa Muawiya bin Yazid, Muawiya na biyu kenan, bakwai, summa Marwan bin al-Hakam takwas, summa Abdul Malik ibn Hu dan sa Abdul Malik tara, summa Walid bin Abdul Malik 10, summa Sulaiman bin Abdul Malik 11, summa Umar bin Abdul Aziz 12. Wa kana wafatuhu ala ra'si mi'a, ya ce wafatin Umar bin Abdul Aziz ya kasance ne a farkon shigan shekara ta 100 bayan hijira. Wa hiya al-qarn al-mufaddal allazi huwa khairul qurun, shine karnan da yake mafifici wanda shine mafi alkhairin karnuka. Wa kana ad-din fi hadha al-qarn fi gayat al-izzati, ya ce addini ya kasance a wannan lokacin ya kai gayar ɗaukaka da izza. Kuma waqa ma waqa, bayan shi ne kuma abin da ya faru ya faru. Za ka samu wannan zance na Ibn Qayyim Jawzi a sharhin sa ga Sunan Abi Dauda, mujalladi na 11, shafi na 263, a hadisi a wajen sharhin hadisi mai lamba na 4259. Muhawala ta bakwai kenan. Sai muhawala ta takwas, Abul Fida Ismail bin Kafir, wanda ya rasa a shekara ta 744. Halifofi 12 a wurinsa, kamar yadda ya zo a tafsirinsa sananne, shi ne cewa al-khulafa al-arba, halifofi huɗu, Umar bin Abdul Aziz biyar, wa ba'd wani al-Abbas, da wasu daga cikin Bani Abbas. Wastazhara anna al-Mahdi minhum, sannan a zahiri Mahdi na cikin su, iyakan abin da ya faɗa kenan. Shi kuma cikin tafsirin Ibn Kathir sha juz'i na biyu, shafi na 24, a wajen sharhin aya ta 12 cikin suratul Ma'ida. Muhawala ta takwas kenan. Muhawala ta tara ta zo daga Taqiyuddin Ahmad Ibn Ali al-Maqrizi, wanda ya tattauna mas'ala din a cikin littafinsa As-Suluk lima arfati duwal al-muluk, da ya ishara zuwa ga khalifofi guda huɗu, sannan Imam Hassan. To ya ce daga kan Imam Hassan ne a ranakun khalifofi rashidai ta kare. Ya ce wala mai dukul ahad cikin shi Shekul Guraifi ya ce da shigar da wani daga cikin Banu Umayya ba, da anna hukumahum fihi asfun wa unfun, saboda a cikin mulkin sa akwai zalunci, akwai tsanantawa. Wala ahad min Bani al-Abbas, haka bai shigar da ɗaya daga cikin Abbasiyawa ba, da ma fi khilafatin min al-zulm wal qahr, saboda abin da ke tattare da mulkin su na zalunci da qaharu.
Haka Makari zai kawo a cikin littafin sana As-Suluk lima Arfatu Duwal Muluk, a juz'i na 1, shafi na 12 zuwa 15, a kismin sa na 1, muhawara na 9 kenan na ƙoƙarin fassara hadisin khalifofi 12. Sai mu je muhawala ta 10 wadda ta zo a wurin Ibn Hajar al-Asqalani, wanda ya rasu a shekarar hijira ta 852, a cikin littafin Fathul Bari, a lokacin da yake sharhin Bukhari, yake cewa wakila innal murada, ya ce a wani kaulin aka ce abin da ake nufi wujuda isna ashar khalifa, samuwar khalifa, abin da ake nufi da samuwar khalifofi guda 12 fi jami'i muddatil islam ila yawmil qiyamah, a dukkan muddar musulunci har zuwa ranar tashin kiyama. Ya amaluna bil haqq, wanda za su yi aiki da gaskiya, wa in lam tatawalu ayyamahum, ko da ranakun su ba su bibiyi juna ba. Wa yu'ayyiduhu ma akhrajahu Musaddad fi musnadihi al-kabir, ya ce wannan ya wani abu da Musaddad ya fitar a cikin Musnad dinsa yana ƙarfafa shi ta wata hanya, ta hanyar Abul Bahar ko Abi Bahar, cewa anna Abul Jald haddathahu, cewa Abul Jaldi wanda yake kira Hailan bin Farwa wani wuri ya ba shi labari bi annahu la tahliku hadhihi al-umma, cewa na al'umma ba za ta halaka ba hatta yakuna minha 12 khalifa, har sai an samu khalifofi 12, kulluhum ya'malu bil huda, dukkan su kowannen sai na aiki da shari'a, wa dinil haqq, da addinin gaskiya. Minhum rajulan min ahli bait Muhammadin, daga cikin sa akwai mutum biyu daga iyalan Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wannan ita ce shine zancen Ibn Hajar a cikin Fathul Bari sharhun Sahih Bukhari, a lokacin da yake sharhin wannan hadisi din, mujalladi na 13, shafi na 211. Muhawala ta 11 ta zo a abin da ya zo a cikin Fathul Bari din shi ma wani zance din, inda yake cewa yaglibu ala zan annahu alaihi salam yughlabu ala zan, abin da ke galaba a zato shine cewa shi manzon Allah zato, cewa shi manzon Allah akhbar bi ajib, ya bayar da labari akan wasu abubuwan mamaki ta kun ba'dahu, wanda za su kasance a bayansa, min alfitani, na daga fitintunu, hatta yaftariqu nasu fi waqtin wahidin ala 12 amiran, ta inda mutane za su rarraba a lokaci ɗaya bayansa har zuwa amirai 12. Qala, yana cewa walau arada ghayra hadha laqala, ya ce da ba haka manzon Allah yake nufi ba. To wane kenan? Shi Ibn Hajar mai Fathul Bari yake cewa da ba haka yake nufi, yakunu 12 amiran yaf'aluna kaza, wato za a samu halifo imam, za a samu amirai 12 suna aikata kaza. Falamma arahum min al-khabar, lokacin da ya tsare ta su daga labari, wato ya kauda kai bai faɗi labarin su ba, arafna annahu arada annahum yakununa fi zamanin wahid, wannan ke nuna cewa za su zamanto a lokaci ɗaya ne. Wannan a cikin Fathul Bari aka kawo, shi ma na Asqalani, a mujalladi na 12, shi ma shafi na 211, lamba na 7222 za ka samu wannan. Wani kaulin kenan ya ce a kawali, to amma dai waɗannan su ne muhimmai daga cikinsu. Sai muhawala ta 12 wanda Jalaluddin Suyuti, wanda ya rasa a shekara ta 911, shi ma ya a cikin Tarihul Khulafa yana cewa wa qad wujida min al-ithna ashar khalifa, an samu daga halifofi 12 an samu khulafa'ul arba'a, an samu halifofi huɗu, Al-Hasan sai Hasan, wa Muawiya sai Muawiya, wa Ibn Zubair sai dan Zubair, shi bai sa Yazid ba. Kaga sun zama takwas kenan. Sai Umar bin Abdulaziz tara, ya ce da Umar bin Abdulaziz takwas kenan, ya ce haula samaniya, to ya ce wa'annan su ne takwas. Wa yuhtamalu an yadammu ilaihim al-muhtadi, ya ce akwai yiwuwar a ƙara jona muhtadi daga Abbasiyawa tare da su, li'annahu fihim ka Umar bin Abdul Aziz fi Bani Umayya, saboda shi al-muhtadi a cikin Abbasiyawa kamar Umar bin Abdul Ne a Banu Umayya. Wa kazalika zahir, haka nan a ƙara da zahir, lima uti min al-adl, saboda abin da aka zo mishi da shi na adalci. Wa baqiya al-ithnan al-muntazarani, ya ce to guda biyu ne suka rage wanda ake jira. Ahaduhum al-mahdi li'annahu min ahli bait Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ɗayan su shine Mahdi wanda yake cikin iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan haka sai ya faɗa a cikin Tarihin Khulafa a shafi na 12 na littafin sa Tarihin Khulafa. Muhawala ta 12 kenan. Muhawala ta 13, an samu Abu Tayyib Muhammad Shamsul Haq Al-Azim Al-Abadi, wanda ya rasa shekara ta 1329 bayan hijira, yana faɗin a cikin littafin Aunul Ma'bud sharhu Sunan Abi Dawud, a lokacin da yake sharhin Sunan Abi Dawud, ya faɗi, ya nakalto zantuttuka kan tafsirin hadisan khalifofi 12. Tafsiri na ɗaya wanda ya nasabta shi zuwa ga wasu muhaqqiqai, yake cewa kan maza minhum al-khulafa'ul arba'a, khalifofi huɗu sun gabata, wala budda min tamama hadha al-adad qabla qiyam sa, ba makawa a samu cikan wannan adadin kafin ranar tashin alkiyama. Wannan shine tafsirin sa na ɗaya wanda za a samu a cikin Aunul Ma'bud, juz'i sa na 11, shafi na 262, a lamba na 4259. To sannan kuma ya ce na biyu, fassara ta biyu da ya bashi, a wakila sai ya ce a wani kaulin kuma an ce annahum yakununa fi zamanin wahid, cewa za su kasance ne a lokaci ɗaya, yaftarqun nasu alaihim, mutane za su rarrabu zuwa gare su. A cikin wannan masdari dai na Aunul Ma'bud, mujalladi na 11, shafi na 262, wannan lamba da aka kawo. Salisu ya ce kauli na uku kuma, to wannan shine ya kawo Turbashti, wanda ya faɗa ya ce as-sabil fi hadha al-hadith wa ma ta'aqabahu fi hadha al-ma'na, yake cewa hadisi akan wannan hadisi da abin da ya zo bayan shi na wannan ma'anan a cikin wannan littafi kenan na Aunul Ma'bud. Haka nan ya zo a cikin Mirqatul Mafatih na Mulla Ali Alqari, mujalladi na 10, shafi na 222, wato ma'anan ya ta'aqabahu kenan, ma'ana yake ce da abin da ya biyo bayan shi a wannan ma'ana din, an yi hamil an yi humal ala almusqidina minhum, shine a fassara shi a ɗauki cewa ma'anan da yake nufi shine adalai daga cikin su, fa innahum humul mustahiquna li ism al khalifa ala al haqiqa, dan su suka cancanci sunan khalifa bisa haqiqa, wala yalzam an yakunu ala wala, ko da ba su samu mulkin a hannunsu ba. Wa in qaddara annahum ala wala, idan aka kaddara cewa sun sa, idan aka kaddara musu samun mulki a hannunsu, to fa innal murada minhu al musammuna biha ala al majaz. To kenan wanda abin da zai nufi kenan, duk wanda ya samu mulki to ana masa nufin majazi ne ba hakika ba. Haka ya zo a cikin kitabin al-Mirqat wanda aka nakalto shi daga cikin littafin Aunul Ibad. To wannan zance na uku kenan da ya kawo shi mai Aunul Ibad. Sai zance na huɗu, sai ɗauko zancen Nawawi, ya ce kaulin Nawawi, zancen Nawawi, wa ihtamala an yakuna al-murad mustaqil khilaf al-adlin, yake cewa akwai yiwuwar kuma ana nufin wayanda suka cancanci halifanci ne adalai. Wa qad madha minhum man ulima, to wanda aka san su dai sun gabata, wala budda min tamami hadha al-adad qabla qiyamis sa'a, dole wannan adadi ya cika kafin ranar tashin alkiyama. Cikin wannan dai littafi na Aunul Ibad, mujalladi na 11, shafi na 264. Sai fuska ta biyar da ya fassara a littafin Aunul Ibad shine ya faɗin Sheikh Waliyullah Al-Muhaddith a cikin Qurratul Ainain fi Tafdil Shaykhain. Khulasarsa kamar yadda yake faɗa shine fa tahqiqu fi hadhihi al-mas'ala, cewa tahqiqi wannan mas'ala an yu'tabaru bi Muawiya, ay itibarin su da Muawiya wa Abdul Malik da Abdul Malik wa banihi al-arba'a da 'ya'yan shi Huɗu. To kaga an kaso ayan Abdul Malik guda huɗu da kuma shi Abdul Malik biyar da Muawiya shida, ga khulafa guda huɗu, 10 kenan. Wa Umar bin Abdul Aziz da kuma Umar dan Abdul Aziz wa Walid bin Yazid bin Abdul Malik, kaga 12 kenan. Ba da khulafa arba'a ar-rashidun, wayannan za su zo bayan khulafa ar-rashidin sun gabata kenan. Cikin Aunul Ibad fassara ta huɗu kenan ya kawo shi a wannan dai a mujalladi na 11 shafi na 266. To ya kawo fassara ta shida, shine faɗin Hafiz Imaduddin Ibn Kathir fi tafsirihi, a wurin a cikin tafsirinsa, ƙarƙashin faɗan Allah subhanahu wataala wa ba'asna minhum isnai ashara naqiban, muka aiko musu, muka aiko daga cikin su naqibai 12 cikin Banu Isra'ila. Ba da ira da hadisi Jabir bin Samara, bayan ya kawo hadisin Jabir bin Samara wadda ta zo a cikin ruwayati Shaykhaini wal lafz li Muslim, a cikin ruwayan Buhari da Muslim, lafazin na Muslim ne. To sai fa sharraha da cewa wa ma'ana hadha hadis, ma'anan wannan hadisin shine al-bisharatu bi wujudi 12 khalifa, albishir da samuwar khalifofi 12 salihan, mutanen kirki, yuqimul haqq, wanda suke tsaye kowanne su zai da adalci, wa yu'dal fihim, kuma za a yi adalci a cikin su, kuma adalci zai tabbata cikin su. Wala zamin haza tawalihim, ya ce ba dole ba ne ɗaya bu ɗaya, wata taba ayyamihim, da kuma bibiyar ranakun su ba dole ba ne bayan wannan wannan ya zo, a'a, babu wani dalili in ji sa akan haka, in ji mai wannan fasara. Bal qad wujida minhum arba ala nusqin wahid, ya ce an samu huɗu dai waɗanda suka zo bisa nusuki ɗaya, bisa tsari ɗaya, wa hum khulafa'ul arba, wato ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, su ne halifofin nan huɗu: Abubakar, Umar, Usman, Ali radiyallahu anhu. Wa minhum Umar bin Abdul Aziz, can kuma sai aka shallake sai Umar bin Abdul Aziz bila shakk inda al-a'imma, babu shakka a wurin imamai. Wa ba'd bani al-Abbas, da wani sashi na Abbasiyawa. Wala taqumu sa'atu hatta takuna wilayatuhum la mahalata, ya ce ranar kiyama ba za ta kasance ba har sai sun yi mulki, ko shakka babu. Wa zahir anna minhum al-mahdi, a zahiri mahdi da cikin su, al-mubashshar bihi fil ahadith al-warida bi dhikrihi, wanda aka albishir da zuwan shi a cikin hadisan da ambatansa ya zo. Za ka samu wannan cikin Aunul Ibad a shafi na 266 zuwa 267 a matsayin muhawala ta 13. To muhawala ta 14 shine abin da wanda kuma shine na ƙarshe na majalisar, wanda kuma sai ya yi mulahazozi akan wayannan fassarori din. Amma zakarahu ba'd mashin ala sahih Tirmidhi, abin da wasu daga cikin wayanda suka yi hashiya ma sahihu Tirmidhi suka faɗa, haythu qala, lokacin da ya faɗa, kamar yadda mai Muntakhabul Asar kal Imam al-Hadi Asar Imam Sani Ashar ya kawo a mujalladin sa na 16, shine cewa isna ashara ishara, cewa 12 nan ishara ne ila man ba'da sahabati min khulafa ibn Umayya, anna wasu daga cikin sahabbai da za su zo daga khalifofin Umayyawa bayan sahabbai. Walaysa alal madahi, ai ba yabansa ake ba, shi kuma yanda ya gani kenan, bal ala istiqamatu sultanati, ana zancen cewa yanda za su samu shimfiɗuwar mulki ne kadai. Wa hum Yazid bin Muawiya, sune Yazid dan Muawiya, wa ibnuhu Muawiya, da ɗansa Muawiya. Wala yadkhul Ibn Zubair la'annahu min as-sahaba, Ibn Zubair ba zai shiga ba dan yana cikin sahabbai, kakan su kuma ya ce min man ba'da as-sahaba. Wala Marwan bin al-Hakam likawnihi bu'a ba'da bai'ati Ibn Zubair, haka nan Marwan ba zai shiga ba saboda an masa bai'a bayan bai'ar Ibn Zubair, fa kana gasiban, dan haka ya zama mai ƙwace kenan. To kenan wane ne zai biyo bayan dan Yazid bin Muawiya, wato Muawiya Sani, wane ne zai biyo bayan su? Abdul Malik, sumul Walid, ila to daga Walid har zuwa Marwan bin Muhammad. Wannan shine abin da aka ce wasu daga cikin masu hashiya akan sahihin Tirmidhi suka kawo, kamar yadda Sheikh Safi Bulfagani ya kawo a cikin Muntakhabul Athar fil Imam al-Thani Ashar shafi na 16. To wannan su ne takaitattun abubuwan da su suka faɗa dangane da Ƙoƙarin tadbiqin hadisin, zaka ga kiki kaka da ke cikin ƙoƙarin kokawa da wannan hadisin. Sannan babu ra'ayi ɗaya, ba ra'ayi biyu, ba ra'ayi uku. Wato kamar yadda ruwayoyin aka dace akan ruwai cewa manzon Allah ya faɗa, ba a ta ba akan faɗin sa suka fitar da shi a cikin talife-talifen su bisa dacewa, sannan suka zo suka dace akan ingancin cewa manzon Allah ya faɗa. Kenan babu mai shakka akan cewa hadisi imamai 12 manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗe su. To amma wurin dabbakawa, saboda yanda aka samu matsala da waɗancan sifofi da hadisin ya zo da shi, wani ya kau da kai, wani kuma ya kalli wani abin daban, an ƙi a haɗo su gaba ɗaya a fassara hadisin akan asasin siyasa, ana ta bandan-bandan, ana ta kame-kame. Don haka nan ga mulahazozi kamar yadda Sheikh ya kawo, yana cewa wani waje hazil muhawalat iddat mulahazat, za mu fuskanci ko kuma tuwajihu hazil muhawalat, wayannan yunkure yunkure da muka kawo su har guda 14, yake cewa to za su fuskanci wasu mulahazozi. Al-mulahazatul ula, ga mulahaza ta farko, yadda ga alaiha halatu tashwish wal irtibaq wat taqallub. Abinda ke bayyana daga wayannan fassarori da ƙoƙarin tadbiki shine halin rudani, halin shigewa cikin duhu da ƙoƙarin karma karma da kallafa ma kai fassara. Amma hama ajhad alqa'ilun, di yanda masu wayannan ra'ayoyi suka yi ƙoƙari, ajhadu, suka yi ajhada anfusahum fi ijadi at-tawjih al-maqbul, suka wahal da kansu wajen samun wata fuskantarwa karɓaɓɓiya, illa annahum kama huwa wadihun, sai dai kamar yanda yake bayyana ne, kada akhfaqu fi zalika, ba samu nasara akan haka, sun yi tuntube a haka. Falam yasadi ikhfa al-irtibaq wal hira wat takalluf, ba su iya ɓoye rudin da suka fada ba da kuma ƙoƙarin kikikaka da suka shiga da kuma rudani. Wala azunna anna al-qari'a fi hajatin ila ana'in liktishafi zalika fi kalimati. Sheikh Al-Ghuraifi yake cewa bana tsammanin mai karatu yana bukatan ya wahala kansa, yayi wahala mai yawa wurin gane haka daga cikin zantukansa, zantukan wayannan malaman da muka kawo. Wa yabdu anna hadha al-israr ala taftish an sigatin tafsiriyat hadha an-nusus, ya ce da alamun wannan naci akan bincike da ƙoƙarin samar da siga na tafsiri ga wannan nasosi wa tajashshub da wahala da kutsawa hadha takallufat cikin wannan karma karma murtabika wanda yake har da kafafuwansu, laysa illa huruban min al-wuqu'i fi asar ar-ru'ya, bai ka samu asali daga ko ina ba wannan tarka-tarkar, sai ƙoƙarin gujewa fadawa hangen zancen da yake fassara 12 ɗin nan da masalar imamanci, wanda ita ce ru'uyar da take da ikon ta iya ba da fahimta karɓaɓɓe ga wannan nassi na khalifofi guda 12. Dole ne ana son a samu wato nassi, a samu fassara karɓaɓɓe abin da annabi yake nufi da wannan hadisi na khalifofi guda 12, sai an dawo zancen imamai 12 din, dole sai an dawo haka. To su kuma suna son su guje mu wannan zance din. Yake ce inna madrasatul khulafa, makarantar halifofi, tuwajihu ishkaliyatan mawdu'iyatan sa'aba, suna fuskantar iskali mawuyacin gaske na mawdu'i fi ta'amula ma hadhihi nus, akan mu'amalan su a irin akan wannan nasi na hadisin khalifofi 12. Fa hiya min an-nahiyati sanadiyya sahiha, ta fuskar isnadi dai hadisai ne sahihai, wa mudawwanatun fi ahammi masadir al-hadis, sannan ga su kuma abun rubutawa ne da dawwanawa a mafiya muhimmancin littattafan hadisai. Wa min an-nahiyati dalaliyya wal madmuniyya, ta fuskar kuma ma'ana, fa nususu sarihatu, nasosi da wanda suke bayyanannu, ba za bukatan wani waige-waige da wani kame-kame. Fi ta'kidil maqula al-ithna ashariya, wurin ta'kidin su akan aqidar 12 fil imama, a imamanci, wannan sarihatan. Wa huna tatajassadu al-ishkaliyat al-mawdu'iyya. To a nan ne fa zaka ga inda wannan iskali na mawdu'i ya samu asali bi zahirin nusus, da zahirin nusus ya tanafa ma al-musallamat al-mazhabiyya, lokacin da Zahirin nasosi yake karo da abin da aka yadda a tafi kan shi a mazhaba fi mas'alatul khilafa, kan mas'alatul khilafanci. Wannan shi muke fama da shi yan uwa. Kuma duk wanda ya zama shi'a kan haka ya zama, wato ya kauce. Mu da muka zama shi'a daga baya da karance-karance, asalin mu ba 'yan shi'a ba, iyayen mu ba 'yan shi'a ba, mu gaji shi'a ba, mu ma san shi'a ba, sai daga baya ta zo mana ko muka kayyade mu karɓe ta, mun karɓe ta ne akan asasin irin waɗannan hadisa. Lokacin da zaka tarar da nassin addini zahirin sa ga abin da yake faɗa, mun kuma kai ƙoƙarin ka je fassarori sai a shiga maka turka-turka, alhali kuma abin da ke wurin yan shi'a shine karɓaɓɓe, tsayayye, tabbatacce, kuma ya dace da abin da shi'a suka rawaito, amma ba sa son karɓa saboda an riga an gina akan aqida, an gina akan mazhaba. Mazhabanci yana karɓi gaskiya, ta'assubancin mazhaba, ta'assubancin bangaranci. Mu yan sunna ne, saboda haka dole mu ɗauki wancan sunna din, dole kawai a san yadda za a yi turka turka. Ina ga muku ɗaya daga cikin abubuwan da na karanta wanda ya bani mamaki, ya bani tsoro, shine abin da wani malami ya Sokoto ya rubuta a cikin littafin shi, kuma yake ɗauka wai shubha ne, wai raddi ma yake mai yan shi'a, wai hujjojin shi'a ko shubuhohin su. Ɗaya daga cikin su shine wannan hadisi na halifofi 12. Lafazin sa yana faɗin cewa su dai wannan hadisi sun yadda a wayannan hadisai sun zo daga manzon Allah, hadisin halifa 12, ma'anonin su ba su bayyana a wurin su ba, kuma su kallafa mu kansu sani ba. To ai gashi nan wayannan malaman sun kallafa mu kansu. Sannan ya zaka ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani abu, sannan kai baka fahimce shi ba, sannan kuma kana son ya zaka je ka fuskanci manzo Allah ranar tashin kiyama? Kuma yana faɗin kan wani abu ne da zai zo bayan sa, yana faɗin daidaitan musulunci, kafuwan musulunci, ci gaban musulunci, daidaitan al'umma, kanguwan al'umma. Abin da fa da yake faɗa kenan. Zaka kina yana da alaka da kai ko kansu kuma har tashin duniya yake faɗa. Saboda ya waje ba komai zaka aje, komai zaka jingine, ka je ka binciko wannan abun, ka gane ko menene dan kai ruko da shi, dan ka tabbatar da cewa ko menene manzo Allah yake nufi a nan gurin, to shine amincinka da lamuninka bayan manzon Allah cewa zai kai ka zuwa ga tudun nasira a lahira. Wannan shi nassin addini zaka zo kai wasa da shi, ka je ka koma gida kai kwanciyarka, ka faɗa rudani kawai cikin haka. To wannan shi inda muke fuskantar matsala, kamar yadda shi malamin nan yake faɗa. A nan zaka samu iskaliyar mawdu'iyya wurin riko da zawahir nusus wanda yake karo tare da musallamatul mazhabiyya kan mas'alar imama a wurin wannan makarantar ta khilafanci. Wa rafdun nusus, ayi watsi da nasosi wanda la tasmaha bihi alwasaqatu as-sanadiyya allati tamtalikuha, wanda amincin isnadi wanda suka mallaka wanda ba zai kuma karɓi wannan ba, zai karɓi watsarwa ba, tunda sanadi isnadi ya zama sahihi, ka ce sahihin magana ne, sannan ka ce kuma za ka yi watsi da wannan ruwaya din, kamar yadda yanzu nake kawo muku zancen wani mutum daga Sokoto yana faɗa a littafin sa da yake ganin yan shi'a sun yi shubha su da suka je suka riko da imamai 12. Babu saɓani a tsakanin yan shi'a kan wannan hadisin yana nufin imamai 12 ne, ko da shi kaɗai ko wannan ruwayoyin ta suna masadir na Ahlus sunna kai riko da su, to kai ka zama isna ashariya. Yanzu a duniya su ake cewa isna ashariya mun ba mu ba, su waye imama mabdayin duk abin da muke zance kenan, wanda za ku mu zo mu dan kawo muku ko dan yaya ne, ko da cikin sassarfa ne, wani abu daga hadisan Ahlul Baiti alaihim salam, dan ku ji su kuma abin da suke faɗa salamullahi alaihim, wanda yake shi kuma ya dace da ainihin fidira ta wurare da yawa, ya kuma dace da wayannan hadisai din. Fala budda min muhawaratin tawfiqiyyatin tahtafizu bil musallamat al mazhabiyya. Abinda mutanen nan suke tafiya kai shine wai tilasta yi kiki ka kai ƙoƙarin samar da dacewa tsakanin wannan ruwaya din da abin da yake musallam ne a mazhabanci. Wato dalilin nusus tafsiran makabulan, don a ba ma wannan nasosi tafsiri karbabbe. Dole ne kawai, wato dole a kiki ka kadiyan da za a yi nasosin a tankwara su ya zamanto sun tafi akan abin da aka yarda da shi. Fantalaka tasil muhawalat, sannan aka samu yawan wayannan muhawalolin da yunkure yunkure, illa na kama yabdu ta'assarat fi injaz adafi'a, sai dai fa irin wayannan muhawalolin sun samu tuntube wurin tabbatar da manufofinsu, ba su iya ba.
Wa antajat tafsirat takhtazanu fi dakhilha al-irtibak wa at-taqallub wal hira, wanda a dunkule za mu ga wannan tafsirori din abin da kawai muhawalolin suka haifar shine tafsirorin da suka kunshe da a cikin su suke kunshe da rudu da takallufi da irtibaki da rudani ga ira. Wala alla fi kalimati al-ba'd tasrihan wadihan bi zalika, wala alla ma zaka iya samun bayyanannen magana ƙarar akan da haka din da wannan rudani din. Mulahaza ta ɗaya kenan. Mulahaza ta biyu, wa mimma yudha'if hadhihi al-muhawala, wani abu da ke ƙara raunana wannan yunkure yunkure fi dai tafsir al-maqbul, wurin ƙoƙarin samar da tafsiri karɓaɓɓe wanda zai dace da musallamat al-mazhabiyya, هذا التنافي والاختلاف, irin karo da juna da sabanin da ke cikin tafsiran su. Al'amru alladhi shakkal su'ubatan fil usul ala ra'ayin, al'amarin da ke samar da wahala sosai wurin samun wani ra'ayi, wurin jingina da wani ra'ayi, ya abbar an wujhat nazar hadhihi al-madarasa, wanda wannan ra'ayin shine zaka ce wannan makarantar ta gina akan shi wurin fasarar wannan hadisi. Ba za ka iya fitar da tafsiri guda ɗaya ka ce makarantar Ahlus sunna ta gina akan shi ne wurin tafsirin wannan hadisin ba, ba zai yi ba. Wannan yayi can, wannan yayi can, kuma ga su duka manyan malamai. Fala yumkinu an nadda'i anna hunaka fahman, ba za fi iya ni dawar cewa ko ta fahimta yumassilu ar-ra'y alladhi tabannahu al-madrasatu as-sunniyya, wanda yake misalta ra'ayin da makarantar Ahlus sunna ta riƙa fi tafsir hadhihi an-nusus, wurin fassara wa'annan hadisan ba, illa al-fahm al-muwahhid fi rafad at-tafsir. Shi kawai abu ɗaya da zaka iya ka fitar shine cewa ra'ayi guda ɗaya wanda suka dace akan shi duk wayannan muhawarorin shine kin yadda da fassara Shi'a, shikenan kada ya wanda suka dace akai, bacci shi su kuma sun saba. Kama huwa al-hadaf alladhi tasa ilaihi hadhihi al-muhawara. To wannan shine hadafin da za a iya fahimta wayannan yunkure-yunkure suke sa'ai. Wa qad sarraha bi hadha ba'd ulama madrasa, wasu ma daga malaman makaranta da suna sun fito karar sun faɗa haka. Kama huwa wadhun inda Suyuti fil Hawi, kama yanda yake bayyananne ne a cikin wurin Suyuti a cikin littafin sa Al-Hawi fil Fatawi, inda haisu qala lam yaqa ila al'an wujud 12 ijtama'at al-umma ala kulli minhum, har zuwa yau ɗin nan ji Suyuti a cikin Al-Hawi fil Fatawi yana cewa har zuwa yau ɗin nan ba a samu guda 12 nan da al'umma ta dace akan kowannen su ba. Yace babu, ba samu ba har yau din. Zaka iya samun wannan a cikin littafin sa, cikin wannan littafin nasa. Haka nan kuma Kitab al-Adab war Raqaiq an kawo shi, al-Ulf waldi fi Akhbar al-Mahdi an kawo wani abu mai kama da haka, kamar yadda Sheikh Al-Guraifi yake faɗa a wannan gurin. Mulahaza ta nawa kenan? Mulahaza ta biyu kenan. Mulahaza ta uku yana cewa a mulahaza ta biyu kenan nake na kawo, ba mu kare ba, yana cewa al-ikhtilaf wa tanafi laysa fil masadiq wa tadbiqat, yake cewa sabanin da karo da junan ba wai a cikin misdaƙoƙi da tadbiqoƙi kadai yake ba, ba kai a nan ba ne, wa inna ma fil mafhum, hatta a cikin ma'ana fa al-mu'tamad li hadhihi an-nusus, wanda aka jingina gare sa a wannan a cikin akan wannan nusus. Wa qad abbarat al-muhawalat an wajhat nazar mutanafiya, saboda yunkure-yunkuren tadbiqoƙin nan da muka kawo sun nuna irin ra'ayoyi masu karo da juna fi ru'yatul mafhumiyya, a ru'ya hatta na ma'ana, me wannan magana take nufi an kasa fito da shi. Ba'd al-muhawalat tafahamu an-nusus annaha waridatun fi siyaq al-madah wa sana, wasu suna ganin wayannan nasosin sun zo ne a babun yabo, wa ba'daha yafhamu an-nusus annaha laysat waridatun fi hadha siyaq, wasu kuma suna fahimtar ai ba a wannan Sigar nasosin suka zo ba. Inna ma hiya ikhbarun amma ya kawo fil umma min al fitan was sira'at, wai bayar da labari ne akan abin da zai faru ga al'umma na daga fitinu da kace nace. Wa ba'daha, wasu daga cikin mahawalolin, yafhamu nusus, yana fahimtar, wasu daga cikin suna fahimtar nasosin ne annaha tatahaddath an halatin mawdu'iyatin ta'abbir an istiqrar as-sulta wal hukm. Wani hali ne na mawdu'i, wato wani al'amari ne wanda yake nuni ga kafuwan hukunci kawai, ba yana daɗi ne ga sifa ta adalci, wane ne adalci ba wannan. Ba'daha yu'abbar bi sarahatin an ajzihi, wani kuma yana ƙoƙarin ya bayyana ma shi ya kasa fi fahmin nusus, wurin fahimtar nusus, kama huwa Ibn al-Arabi, kamar yanda ya zo daga Ibn Arabi, har su dala lam a'lam lil hadith ma'ana, wanda ya ce shi bai fahimci hadisi ma'ana ga wannan hadisi, wanda nake kimanta ra'ayinsa matuƙa gaya, Ibn Arabi, wanda yake nuna ikhlasi sosai ta fuskar itirafi da gaskiyar da ya isa zuwa gare ta, shine cewa wannan hadisin bai san ma'anar shi ba. Hali Ibn Arabi a cikin dukkan waɗannan malaman da zaka kawo wurin fahimtar nassosin addini, da wuya ka samu malami da yake da dukka kan fahimtar nassosin addini irin Ibn Arabi. Sofi zaka iya gane haka daga cikin talife-talifansa na sufanci da irfani. Mulahaza ta uku, fi ma hiya al-mawtiyat al-kabira dar al-khulafa. Mulahaza ta uku kan irin manya-manyan abubuwan da ayyukan halifofin nan zai zo da shi, al-ma'ani na wanda ake nufi fi hadisin Nabi al-azam sallallahu alaihi wasallam, cikin wayannan hadisan na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Al-huffaz ala al-islam, masu kare musulunci ne, shine aikin fada ka nuna. Al-qaimumata an addin, masu tsayuwa ne akan addini. Al-himayatul shari'a, masu kariya ga shari'a. At-ta'sil li qiyam risala, kafa tushen saƙon musulunci. Al-hasanatu lil umma, kariya ga al'umma fi muwajahati dalal wal inhiraf, wurin fuskantar ɓace bata da karkace hanya. Fa kam hiya misdaqiyatul kathir min al-asma al-matruha min khilal hadhihi al-mulahaza. To wannan misdaqiyar, idan ka ɗauki sunayen mutanen da aka kawo a wurin ƙoƙarin wayannan muhawalolin, to za ka samu misdaqiya gurin ko ba za ka samu ba? Wasu mutane da aka kawo, wasu fa da aka kawo laifuka ne gaba ɗaya, suna kore wayannan sufofi din, suna kore su, kuma su ma suna kore wannan. Wasu daga cikin su in ka kawo sunan da aka kawo, sun aikata laifuka alal haqiqa, min al jinayati alal haqiqa, inda suka yi ta'asama gaskiya. An tushar nisbatan kabiratan fi tilka asma, a cewa an samu irin wannan nisba mai girma daga irin wayannan sunaye a taso cikin qayyimina ala din, masu tsaye da addini, wallazina yumathiluna al-khilafa an-nabawiyya, wa'anda suke misalta khalifancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alaysa min al-isaf al-fikri, yanzu ashe ba abin takaici ba ne a tunanance, an yakuna Yazid ibn Muawiya, ce Yazid ibn Muawiya bi kulli rasidihi a tarihi, da duk abin da ya ta'asosin sa na tarihi, min al-mubiqat, na manyan manyan laifuka, wahida min ulaika al-ma'aniyya, wai yana ɗaya daga cikin wayanda galibin masu muhawalolin nan suke kawo, alqayyimina ala din, wanda za su tsaya wai addini ya kafu, alhafizina liqiyamir risala, wanda za su tsaya su tabbatar da cewa sun kare risala, alharisina li shari'atillah, masu kariya ga shari'ar Allah, Yazid bin Muawiya. Muna tarihi na hakika ne fa, yan uwa. Yanzu sai shiga cikin wayannan 11, to sun koka cikin 12. Wa za yudi mubarriran kafiyan litashkik fil qima al-ilmiyya li hadha al-lawn min at-tafsirat. Wannan zai iya bayar da makubuta, wadataccen makubuta akan shakka ga kimar ilimi na irin wannan nau'in na tafsiri, shigar da Yazid bin Muawiya. Wa ta'assufun kasirun, da tawar da asma'i bariza, da takaici mai yawa na shigar da suna Wanda suke suna mutanen da suke bayyana fi tarihin ilmi, a tarihin ilimi, wal fikr, da fikra, fi hadha al-isfaf, su shiga cikin irin wannan nau'in na al'amuran takaici. Wato yana da ban mamaki, abin takaici ne ma. Na asifu kathiran, yake cewa muna takaici matuƙa muga wasu mutane barizai waɗanda sunansu a fagen ilimi ya bayyana, an san su a fagen fikira, sun ma shiga cikin irin wannan har suna kawo Yazidu wa su ma. Wal bahsul ilmi fi haythiyati al mawdu'iyya, bahasin ilimi a siffan shi na mawdu'iyya, lan yaghfir li haula al ulama, ba zai taba gafara ga irin wayannan malaman, wal mufakkirin, da irin wayannan masu tafkiri ba, haka tawarruda, irin wannan fadawa irin wannan yanayin da suke. Wa idza jaza an yuqbala min ba'dihim al-i'tiraf bil ajaz fi fahmi ma'ana al-hadith, idan har za a iya karɓa daga gurin su, daga wurin sashen su wanda ya itirafi da gazawa a fahimtar ma'anan hadisin, kama na Ibn Arabi, kamar yadda na faɗa muku a baya cewa Ibn Arabi ya faɗa, fa innahu la yajuzu ilmiyan, to cewa a ilmance baya halatta an ya tawarrata ba'd al-kibar fi tafsirat mutafiyatin Mustafa. Yake cewa bai halatta wasu manyan malamai su fada cikin tafsirori ba wanda yake shaci faɗe da kuma al'amura wanda ke gairuwa ne. Wannan shi ne mulahaza ta uku. Mulahaza ta huɗu, wannan manzuma ta khulafa, ta halifofi guda 12, al-mu'tamada fi hadhihi al-mu'ala, wanda aka jingina akan su kurin wannan ƙoƙarin, tushakkil intiqa'at mutanafira, tsuntsuntowa ne aka dinga ɗauko ɗaya daga can, a ɗauko huɗu daga can, a ɗauko uku daga ɗauko ɗaya daga nan, a ɗauko haka. Mimma yafqiduha wahdatul mawdu'iyya, ba an samu wahdatul mawdu'iyya babu, wahdatul mawdu'i babu. Fi ma huwa raqam 12, irin wahadar mawdu'i wanda ke tattare da lamba 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6 har zuwa 12, za mu samu wannan mawdu'i din akwai shi wahada ta mawdu'i wanda yake cikin siffar hadisin halifofi 12. Tsince-tsincen san ba zai dace da wannan wahada ta mawdu'i ba. Amma lisanin nusus sadir an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi babu wannan tanasub din. 12 ya faɗa, 12 ne ya kamata a same su ɗaya bayan ɗaya, saboda biyu yana zuwa ne bayan ɗaya, uku yana zuwa ne bayan biyu, huɗu yana zuwa ne bayan uku, biyar yana zuwa ne bayan huɗu, shida yana zuwa ne bayan biyar, bakwai yana zuwa ne bayan shida, takwas yana zuwa bayan bakwai, tara yana zuwa bayan takwas, 10 yana zuwa bayan tara, 11 yana zuwa bayan 10, 12 yana zuwa bayan 11. Haka tartibin mawdu'i na adadin 12 yake, haka kuma manzo Allah ya faɗa. Amma abin da suke faɗa tsince tsince ne, tsince tsince ne, inda zaka samu huɗu cikin halifofin nan wanda suka kawo shi, suka kawo. Sannan daga nan wasu na taba ba Muawiya ya shiga, wani ma gaba ɗaya bai sa Banu Umayya ba, wani kuma ya ce Muawiya, Yazid ya shiga, wanda suka sa Yazid suka karanta. To daga nan kuma sai fa tsince tsince, wasu ma su ce cikin Abbasiya, wasu ce cikin wane ne. Haba jama'a, fannusus wa hiya tatahaddas an 12 khalifa, nasosin nan fa suna magana ne akan halifofi guda 12. Tu'abbir an manzumatul adadiyya, kai akwai ta'abiri akan tsari na adadi mutawasila wanda suke bin juna, mutasalsila wanda suke da silsila kamar yadda na faɗa. Wa min al-ba'id jiddan an al-fahmi, abu nesa ne a fahimta, irin fahimtan urfiyyan, irin tafiyan fahimtan urfi ga wannan launi na tafsiri, allazi yu'ti ila hadhihi al-maqula al-adadiyya, wanda yake ba ma wannan maqula ta adadi tashakkuluha al-mufakkak zamaniyan, yana ba ta wani irin shakali wanda ya rabu da junar zamani. Wani tabbata hadha tashkil bi wahdatul unwan, duk da ko shakalin ya kiyaye unwanin 12 din, amma kuma a zamanin an kekketa shi, an tsatsaga shi, wanda ya saba da yanda tsarin 12 yake. Walaysa ma'rufan fi khidabatul istikhlaf, Ba abu ne da aka saba shi ba a zantuttukan halifantarwa. Wa nahnu nafahamu min ahadithin nabi sallallahu alaihi wa alihi, muna ko fahimta daga hadisan manzon Allah annahu fi sadadi bil isharati ila khulafaihi, wanda yana a bayanin nan sai yana ƙoƙari ne bayanin halifofinsa. To ba ma fahimta a irin wannan maganganu na halifantarwa hazal launa min al-istihlafat, irin wannan nau'in na halifantarwa. Yanzu wane ne yake halifantarwa da wannan siga din? Wani natsatse ne zai halifantar da halifofinsa da irin wannan siga din? Aje Annabi sallallahu alaihi wa sallam a gefe, wane ne zaka ɗauke shi wanda zai halifantar? Wani sarki ne ko wani mutane ne a ce zai halifantar ne, amma ke halifantarwa da wannan siga? Ban ɗauki halifofin da suka gabata, an ce Abubakar ya halifantar da wannan sigar, ya halifantar. Umar ya khalifantar, shi ma lokacin da Umar ya khalifantar, ya khalifantar da an ce mutane ne ahal wal aqd ne ko wanda aka sa su, ya khalifantar da mutum a tsakanin mutum shida ba ne a samu kaza. Saboda Allah haka ya halifantar? Ai ba haka ya halifantar ba, ko ba haka nan ba? Saboda haka nan kaga wane ne yake to halifantarwa aka sai manzon Allah za a dangana ma wannan? To cikin zantukan halifantarwa babu irin wannan. Alhali muna fahimta hadisan manzon Allah cewa yayi al-khulafa'u min ba'di 12. Saboda haka ba zance ne istishrafiya ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake ƙoƙarin qira'a mustaqbaliyya, kama akwai wani abu da waqi tarihi kawai nassi ne akan khalifantarwa. Kawai istishrafi yana ƙoƙarin ya nuna khalifofi haka zaka fahimta qira'a mustaqbaliyya kawai zai zo abin da zai zo a baya. La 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 la, nassi akan khalifantarwa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yake. Fa hadha ya'ni annas, fa madha ya'ni annas al-istikhlafi, me yake nufi da nassi na khalifantarwa li hadha al-adad min al-khulafa, wannan adadi na khalifofi aw al-a'imma ko na imamai? Innahu ya'ani, ga abin da yake nufi, al-bu'd al-ba'diyya mubashara, baya kasancewan bayan sa kai tsaye. Na biyu, at-tawasul zamani, zamanin su ya bi juna, wannan na wucewa zamanin wannan yazo, zamanin na wucewa zamanin wannan yazo. Ba zai yiwu a samu wani zamani ya yanke dungun ai wasu halifofi kawai na ganin su ba su shiga cikin wa'annan sifofin ba, shikenan kuma sai a ce suna ciki. Wa fi dawi hazain al-mawti'ain al-bu'd al-mubashira, at-tawasul az-zamani, hasken wa'annan abubuwan da za a iya fahimta daga ruwayar manzon Allah, najid al-muhawalat as-sabiqah qad tawarradat fi khiyarain khati'ain. Za mu samu kenan yunkure-yunkuren fassarorin nan da suka gabata wanda muka faɗa sun rufta wurin zaɓin bisa kuskuren abubuwa guda biyu, kurakurai biyu suka zaɓa. Zaɓinsu na farko, i'timad al-mutiyain as-sabiqain, sun yi jingina da wayannan motsayin ne cewa bayan manzon Allah ne, sannan cewa zamani ne, sai dai sun rufta wurin sunayen su wane ne. Illa annahu tawarrada fi iqham asma, sun kutso da sunayen gairar mutawaffiratun alal khasa'is wal mu'ahhila, shigar da sunayen mutanen da ba su da sifofi da cancancocin da suka gaba da suka kamata su zamanta sun ɗabbaƙo a kansu wani yancin sifofi da hadisan nan suka faɗa suka dace a kai. Abinda suka faɗa na biyu a kai shine hawalar intiqa, sun yi ƙoƙari su zamanta sun zazzabo, sai da sun faɗa wurin saɓawa wayannan motsayen guda biyu ɗin ko ɗaya daga cikinsu. Don haka nan za ka samu gazawa sosai wurin kammala adadin 12 nan a wasu ƙoƙarin, kamar a wurin Makarizi ya kasa, ta yadda a gurin shi ya kasa samu a face kwa biyar, bai shigar da ɗaya daga cikin Umayyawa ba, ya faɗi dalilinsa. Haka bai shigar da ɗaya daga cikin Abbasiyawa ba, shi ma faɗi dalilinsa. Mulahaza ta biyar, in ji Shekul Uguraifi yake cewa nastafidu min ba'd al-khusus an-nusus, daga wasu nassosi mun fahimci cewa anna haula al-a'imma, cewa waɗannan imamai aw al-qayyimin, ko waɗannan wanda za su tsayi da shari'a, yuwajihun al-khudlan, za su fuskanci a ƙi musu biyayya, A watsar da su, kama huwa sarihu hadisi Jabir bin Samra, kamar yadda ya zo a cikin sarihin hadisin Jabir bin Samra, yakunu li hadhihi al-umma 12 qayyiman, cewa wannan al'ummar qayyimai guda 12 za su kasance tare da su, la yadurruhum man khazalahum, wato wanda ya bar su ba zai cutar da su ba, wanda yake taimaka musu ba zai cutar, kullum min Quraysh. Fa hal wajal khulafa wal hukam, shin wayannan halifofi da wayannan mahukunta allazi duwwanat asma'uhum, wanda aka dawwana sunayen su fi siyaqi tilkal tafsirat, a jerin wayancan tafsirorin, hazal khuzlan, sun fuskanci wannan rashin goyon baya min qibal al'umma, daga wurin al'umma? Aiko ba su fuskanci wannan ba. Dan haka nan shi ma kanshi wata sifa ce wadda ya kamata a kalla. Bar mu haƙura da mulahazozi tafsiri dai, an kasa fito da wayannan khalifofi guda 12 ta fuskar cewa manzo Allah ya faɗa ba a shakka akai, ta fuskar ingancin abinda ya faɗa ba a shakka akai, wurin ɗabbaƙawa an zo an samu tangarɗa. Saboda haka ɓangaren sunna ya kasa fitowa ya fayyace wa al'umma khalifofi 12. Amma idan ka ɗauki kira ta biyu wanda ta zo wurin musulmin Shi'a, Imamiyya Isna Ashariya, wannan manzuwa ta imamai guda 12 zaka tarar tana zance ne a gurinsu bisa ittifaqi akan manzuma ta imamanci, wanda ta haɗu ga akan Ali ibn Abi Talib, Amirul Mu'minin salamullahi alaihi, na ɗaya, na biyu Imam al-Hasan ibn Ali Zaki, na uku Imam al-Hussein bin Ali Shahid, na huɗu Imam Ali bin al-Hussein Zain al-Abidin alayhi salam, na biyar Imam Muhammad al-Baqir, na shida Imam Ja'far as-Sadiq, na bakwai Imam Musa al-Kazim, na takwas Imam Ali Rida, na tara Imam Muhammad Ali al-Jawad bin Ali al-Jawad, na 10 Imam Ali bin Muhammad al-Hadi, na 11 Imam Hassan al-Askari, na 12 Imam Muhammad bin al-Hasan bin al-Hasan al-Mahdi al-Muntazar. Wannan kira'a din da wannan fassara akan me ta gino? Ta gina akan haisiya, sifofi da dawabit, wanda wayannan dawabit da wayannan ƙa'idoji sun hana tasirin son zuciya wurin mu'amala da nasi. Saboda haka nan wayannan sifofi din in ka haɗa su, za ka ga sun haifar maka da gujewa wayancan muhawaloli wayanda muka ambata na ƙira'a ta farko. Don haka nan dole mu jingina da ƙira'a ta biyu bisa dogaro da wayannan haisiyoyi, sifofi na musamman da ke cikin hadisi. Na adadi na farko, kamar yadda dilalar wannan sifa take nunawa, akwai khususiyya na mawdu'iyya na wannan adadi wanda aka siffanta, sannan akwai tasalsuli da yana bin juna wa tawasul na zamani, bibiyar juna. Za ka za mu sami kira nan ta biyu ta samu dukkan wannan haisiya din ta fuskar fassara, mawdu'iyyat zamaniya. Imamai daidai gwargwadon wannan kira'a din 12 ne, kamar yadda sunayensu kuma yake da wani ya rubuce. Dan a ga tafsirin sufofinsu a ɗabbaƙa shi sosai a kansu, ma'ana a gan shi ɗabbaƙi a kansu, za mu ga na sosai na cewa kulluhum min Quraish cikin ruwayoyin Shi'a, kulluhum min Bani Hashim, kulluhum min Ahlul Bait, kulluhum min zuriyatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan su daga Quraish, dukkan su daga Banu Hashim, dukkan su daga Ahlul Bait, dukkan su daga zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko daga zababbun zuriyarsa. To san da aka ga wannan manzuma na adadi mai albarka, to yana haifar da, yana samar da wahadat mutakamila mutalahima. Za ka ga nusukin tafsiri ɗaya, ruhi ɗaya na ilimi guda ɗaya, wanda halaka ɗinsa mutawasili ne, kuma manufofin iri ɗaya ne, kuma huɗuwa ɗin zuwa wuri ɗaya ake nufi, duk da huɗuwa ɗin hanyoyi na iya bambanta. Babu tanakuzi da karo da juna akan abin da suke karantarwa, Babu tabayuni ko tashattuti ko tahafuti ko tasaqudi a cikin zantukansu, babu shaci faɗi, babu tarnaki, babu kikikaka. Za ka tarar da tsari sosai a wurin ɗabbaka wannan hadisi da haka wannan fassara ta biyu ta mabiya Ahlul Bait tana fahimtar manzuma ta Ahlul Bait alaihi salam a matsayin ci gaba na ɗabi'a ga rayuwar annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a arsalarsa da manufofinsa, ta yanda wannan misaltawa din yake bayyana ƙarara ci gaban yunƙuri na zamani da kuma ayyuka wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fara bata da yanke ba, wanda shine ɗabi'ar cikan addini da addininsa yake tabbatarwa. Sufa ta da yake sufa ta biyu, in muka kalli waƙi, fassarar farko ta kasa gabatar da wannan waƙi din, amma a fahimtar asali ga wannan nasosi din za mu ga manzuma ta guda 12 nan manzuma ce da take da kima na musamman ta fuskar samuwarsu da babban ma'ana wanda ɗaukakan musulunci da addini da al'umma, wanda haka ke nufin ci gaba da kafa saƙon musulunci, sa ido da kaimuma a kansa, ya zama a halarce wajen ƙalubalantar duk wani nau'i na ƙoƙarin koma da musulunci baya da kuma runguman wani abu ba shi ba, koda da sunan shi ko bisa jahilci ne. Ba shakka cewa imaman Ahlul Bait alaihim salam sun baiwa musulunci izza na ɗaya, sun baiwa addini kariya na biyu, sun tabbatarwa da shari'a wanzuwa da samuwarsu, sannan kuma samuwarsu ya zamanto sababin hidaya da istiqama na al'umma. Da wanda haka a wancan haisiya ta biyu ta tabbata. To sannan kuma idan muka ɗauki haisiya ta uku, sufa ta uku, fuskar sufofi na musamman da cancanta, idan muka ɗauki wannan siga ɗin za mu tarar da cewa a bahasi ya tabbatar da cewa akwai mas'uliya babba wanda yake cirata zuwa matsayin ya ɗaukaka zuwa ga matsayin ɗaukakar kare ɗaukakar musulunci da addini da al'umma, wanda kenan muke faranta dole ya zamanto kowane ne zai zama sababin haka, ya zamanto a bisa maɗaukakiyar daraja can ƙololuwa na mallakan sufofi wanda za su ba shi daman ɗaukan wannan nauyin da mu'ahilat na imani, na ruhi, na tunani, na ɗabi'a, na jagoranci, ya zama diyana ta su. Ba shakka kan cewa imamai masu tsarki salamullahi alaihim sun mallaki wannan a babban matsayi ta fuskar cancanta, kamar yadda hakan ke iya tabbata ta nasosin Alkur'ani mai girma. Na biyu, ta hadisan manzon Allah da aka dawwana a manya-manyan littattafan hadisi. Na uku, waƙiyar tarihi ta tabbatar imaman Ahlul Bait salamullahi alaihim su mallaki haka. Na huɗu, bayanan da ya zo daga mazajen tunani, manyan malamai masu tarihi, bahisai, ya dace akan wayannan kalmomi din cewa an yi itirafi da cewa imaman Ahlul Bait alaihim salam sun kadaita, sun fi kowa a zamunan su ilimi da tsantseni da kyawawan ɗabi'u da falala da ɗaukaka. Imam Malik yana faɗa misali cewa ido bai taɓa ji ba, ido bai taɓa gani ba, kunne bai taɓa ji ba, hankali bai taɓa riskan wanda ya fi Ja'far Sadiq falala da tsoron Allah da ilimi ba. Wannan Imam Malik ya faɗa dangane da Imam Sadiq, ɗaya daga cikin wanda ya zamani da shi. To haka zaka same su a kowane zamani. Ko ma littafin Sawa'iqul Muhriqa na Ahlus Sunna, wanda yake ma na zagin Shi'a ne asla, amma ku ji yanda ya ɗauko tarihin ɗaya bayan ɗaya, ba ma littafin Shi'a ba. Idan Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, zaka tarar hatta wasuli yake da wayannan bayan Allah, saboda girman su da kimar su da darajar su da daukakan su da ya itirafi da haka.
To don haka nan imamai masu tsarki sun kai wannan girma din. Wannan da muka ɗauki sufofi kenan, amma idan da za mu ɗauki ruwayoyi da suka yi magana akan ta hanyoyin Ahlul Baiti alaihi salam da kuma wanda ke ruwayoyi ne sahihai, to da shi kuma wata sabuwar magana ce wadda za ta buɗe mana afak. A zaman mu na gaba insha Allah yan uwa, zan karanta mana wani abu daga cikin yan wayannan maganganun na imamai masu tsarki, ta yadda zai ba mu sura akan yanda suke kallon al'amura da kuma yanda suka yi bayani, ko da a taƙaice ne, kafin kuma in karkara magana akan cewa ma'anar hadisin dai imamai 12 yana nuna cewa ɗayansu zai tsawon rai kuma zai bayyana a ƙarshen zamani, kamar yadda ruwa suka faɗo, shi ne Imam al-Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif. Kenan ta'asilin wannan aƙida din da asasin samuwar yana nan a cikin addini, wurin fahimta ne kai ta kikikaka. Wani ya zo ya ce wai babu fikirar Shi'a ta haifar da gaiba da bayyanar Imam, to gaskiya ko dai rashin sani ne ko kuma tasuwanci ya rufe idan mai irin wannan maganan. To dukkan wayannan guda biyun kuma suna cutarwa. Allah Ubangiji kai mana muwafaka ya kare mu daga dukkan wayannan guda biyun. Allah Ubangiji ya kai mu zama na gaba insha Allah, inda za mu bijirar da wannan magana. Sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.